Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga birnin Washington DC. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan dare wanda ya daidai da ƙarfe 3:30 na yammaci agogonmu a nan gundumar Columbia. A yau Asabar 4 ga watan Disambar 2021. Mai jagorantar shirin Yusuf Aliyu Harande tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aikinmu. Idan muka shiga cikin shirin, za ku ji yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a arewacin Najeriya. Haka wasu matasa da suka ci gajiyar horaswar gwamnatin Amurka sun bayyana da gamsuwarsu. Daga bisani sai mu kawo muku shirinmu na amsoshin tambayoyinku, wanda Ibrahim Ka-Almasih Garba ya shirya zai kuma gabatar. Kana sai mu kawo muku labaran wasanni a taƙaice, amma dukka mun akai ga jin waɗannan sai mun fara da jin cikakkun labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Dubban mutane ne suka tare tituna a sassan ƙasar Sabiya a wata zanga-zangar nuna adawa da gwamnati da ke neman wasu sabbin dokoki biyu da masana muhalli suka ce za su bar kamfanonin ƙasashen waje su yi amfani da albarkatun cikin gida. Gwamnatin Sabiya ta baiwa kamfanoni biyu haƙƙin haƙo ma'adanai, wato Zijin na China da kuma Rio Tinto. Masu fafutuka na Green sun ce ayyukan za su gurɓata ƙasa da ruwa a ƙasar. Zanga-zangar dai wani ciwon kai ne ga jam'iyyar People's Progressive Party mai mulki ƙarƙashin jagorancin shugaba Aleksandar Vucic gabanin zaɓen 'yan majalisa da na shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Dubban mutane da suka taru a babbar gada da ke babban birnin ƙasar Belgrade suna naira waƙar Rio Tinto daga kogin Drina. Yau Asabar dutsen Semeru na ƙasar Indonesia ya ɓarke da aman wuta, inda hayaƙi da toka ke fitowa daga husumiyar dutsen, wanda ya jefa al'ummomin yankin cikin duhu ya kuma tilasta dubban mazauna yankin barin gidajensu. Kawo yanzu dai babu wani rahoton hatsarar rayuka, in ji hukumar daƙile bala'i ta ƙasar. Sai dai masu aikin ceto sun yi yunƙurin kwashe mazauna yankin yayin da wutar ta isa ƙauyukan da ke kusa da kuma lalata wata gadar a gundumar Lumajang da ke gabashin Java. Yankuna da dama sun kasance cikin duhu bayan da toka da aman wuta ta lulluɓe su, in ji kakakin hukumar Abdul Muhari. Wani faifan bidiyo da hukumar ta fitar ya nuna yadda mazauna yankin, ciki har da yara da dama, ke gudun hijira yayin da tsaunin Semeru ya fashe da ƙarfe 3 a agogon ƙasar yau Asabar. Hukumomin yankin sun ware wani yanki mai tazarar kilomita 5 bayan samun awon wutar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani mahari da ba a san kowane ne ba ya yi wa kalla ma'aikatan ma'aikatar harkokin wajen Amurka tara kutse ta hanyar amfani da nagartaccen kayan leƙen asiri wanda ƙungiyar NSO ta Isra'ila ta ƙirƙira, a cewar mutane huɗu da suka san lamarin. Kutsen, wanda ya fara a cikin watanni da dama da suka gabata, ya shafi jami'an Amurka ko dai da ke Uganda ko kuma mayar da hankali kan batutuwan da suka shafi ƙasar da ke gabashin Afirka, in ji biyu daga cikin majiyoyin. Kutsen, wanda aka fara ba da rahoto a nan, yana wakiltar kutsen da aka yi wa jami'an Amurka ta fasahar NSO. A baya can jerin lambobi tare da yiwuwar hari, ciki har da wasu jami'an Amurka, sun bayyana a cikin bayar da rahoto kan NSO, amma ba a bayyana ba ko yaushe ana gwada kutsen ko ana samun nasara. Daga ranar 9 zuwa 10 ga watan Disamba, shugaban Amurka Joe Biden zai karɓi bakuncin wani taron ƙolin dimokuraɗiyya wanda zai haɗa da shugabannin duniya, ƙungiyoyin fararen hula da kuma kamfanoni masu zaman kansu don fitar da ingantacciyar ajanda don sabunta dimokuraɗiyya tare da magance manyan barazana da dimokuraɗiyya ke fuskanta a yau ta hanyar aiki tare. Taron da wani ɓangare ne na yaƙin neman zaɓen Biden na ƙarfafa dimokuraɗiyya a duniya a daidai lokacin da gwamnatoci masu cin gashin kansu ke karuwa. Manufar taron ita ce ƙarfafa dimokuraɗiyya, kare mulkin kama karya da magance cin hanci da rashawa da kuma inganta haƙƙin ɗan adam. A cewar gwamnatin Biden, za a ƙarfafa shugabanni su ba da sanarwar takamaiman ayyukan da alkawarin gyare-gyaren cikin gida mai ma'ana daidai da wannan manufofin. Ba a san adadin alkawarin masu halartar da za su koma zuwa aikace-aikace ba, yayin da alkawuran da suka ɗauka ba za su kasance masu bin doka da oda ba.
Har yanzu gwamnatoci za su buƙaci goyon bayan al'ummar mazaɓinsu da dukiyarsu da mayar da su abin da ya wuce maganar baki.
Labaran duniya kenan aka saurara kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma bar mu je ga taskar rahotanni. A Najeriya, mahukunta na ƙara ɗaukar matakan shawo kan matsalolin rashin tsaro da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, wadda ke ci gaba da addabar jama'ar ƙasar. Matakin baya-bayan nan shine na horas da jami'an tsaro, inda wasu jihohi kuma suka ɗauki matakin soke ayyukan 'yan sa kai. Ko me wannan ƙalubalen zai iya haifarwa ga koma bayan tsaro a yankin? Abokin aikinmu Muhammad Nasir ya aiko muna da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Matsalolin rashin tsaro dai a Najeriya, musamman a yankin Arewa, suna son wuce sanin kowa, domin an yi ta ɗaukar matakan magance su, amma an kasa sama bakin zaren shawo kan matsalar. 'Yan banga waɗanda suna cikin waɗanda ake amfani da su wajen samar da tsaro suna ba da gagarumar gudunmawa ga lamarin tsaro, kamar yadda wani ɗan banga a Sokoto ya damƙe wasu da ake tuhuma cewa 'yan fashin daji ne. Abubakar Muhammad AH shine sakataren ƙungiyar banga a jihar ta Sokoto, ya faɗi yadda lamarin ya faru.
Wanda yake wani Malam Hassan Isa Kyaɗawa, ɗaya daga cikin membobinmu na vigilante group, kama wasu ɗan bandit ɗauke da kuɗi naira 650,000. Ta suna ƙoƙarin ƙetara da su zuwa ƙasar Nijar. Kuma suka yi ta yunƙurin su bashi kuɗi ko nawa za su bashi don ya sake su, ya ce wala da buƙata. Da hakan ga ya shakku su ya hannanta su ga hukumar tsaro ta 'yan sanda domin a ci gaba da bincike.
Akan irin waɗannan gudunmuwar da 'yan banga ke bayarwa ne yasa rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta ɗauki ɗawainiyar horar da 'yan banga dubarun aikin samar da tsaro, inda bayan sun kammala karɓar horon, kwamandan makarantar horar da 'yan sanda da ke Sokoto, ACP Muhammad Kabir, ya gargaɗe su da cewa.
La'akari da duk abubuwan da aka yi musu training da shi, su tabbata sun yi amfani da duka wannan dokoki da muka samu su na training. Dan abubuwan da muka koyar da su ko muka ƙara da su za su yi musu amfani a wurare da dama cikin ayyukansu.
Yanzu da yake an haramta ayyukan 'yan sa kai a wasu jihohi, akwai yiwuwar cewa nauyi zai ƙara yawa akan 'yan banga, amma duk da haka sun nuna shirin su na yin aiki tukuru.
Mutum kowanne ne, ba wanda zai kaura sai yan ajalin shi ya zo. Ko ga mutum ga yan adawa ga kaga su, to ba gudu ba ja da baya. Mun tsaya tsakanin Allah, za mu yi aiki iya gwargwadon mu.
Ina Zayyanu Aliyu daga Dange. Gaskiya bakin gwargwado an ba mu training kamar yadda ya kamata. Kuma mun tsaya bakin gwargwado, insha Allah za mu jajirce, mun riƙa aiki bakin rai sosai insha Allah.
Sai dai akwai wata fargaba da ƙungiyar ta banga ke fuskanta, musamman a haujin 'yan siyasa, tamkar yadda sakataren ƙungiyar a jihar Sokoto ya bayyana.
Misali, yanzu mai girma gwamna ya alƙawalin zai zan ka ba da alawusu ga mutum 100 yan bijilanci ko wuce lokacin gamin. To kaga ga wannan wurin wani ganin da cewa a yana da yaro ko yana da wanda ya kaso ya motsa a sa a cikin wannan lissin wanda ke da taɓa masan da abin da a tsaro ba. To kaga in an ba kauce wani abu, mu muna iya samun la'u ga wasu mutane da yake ba yan bijilanci na ba.
Fatan jama'a dai ba zai wuce ganin an kawo ƙarshen waɗannan matsalolin na rashin tsaro ba, da yake an yi ta fitowa da matakai, amma dai abin ya gagara. Abin jira a gani dai tasirin da horar da 'yan bangar zai yi, domin a watannin baya ma an horar da 'yan sandan al'umma, sai dai kawo zuwa yanzu jama'a ba su shaidi tasirin da suka yi ba, musamman wajen samar da tsaro ga yankunan su. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Daga Najeriya sai mu leka jamhuriyar Nijar, inda ofishin jakadancin Amurka a jamhuriyar wa wasu matasa 45 waɗanda suka ci gajiyar horaswa da ake gabatarwa ga 'yan ƙasashen Afirka wanda aka yi a bana ƙarƙashin shirin nan na tsohon shugaban Amurka Barack Obama. A wannan karo ma wasu matasa da suka ci wannan gajiyar sun bayyana ta yadda wannan horaswar za ta kawo ci gaba ba wai kawai ga ƙasarsu ba, har ma da nahiyar baki ɗaya. Wakilin Sule Mumuni Barma ya halarci taron, ga kuma ƙarin bayani.
Gwamman matasan da suka fito daga sassan Nijar ne suka samu wannan horo a ƙarƙashin shirin YALI na shugaba Barack Obama, wanda aka gudanar a tsawon makonni, inda ƙwararru daga jami'o'in Amurka suka ba da darussan da suka shafi sha'anin kafa masana'antu da hikimomin tafiyar da su da kuma yadda ake shugabancin harkokin jama'a. Musa Shehu na daga cikin waɗanda suka sami takardar shaidar lakantar wannan fanni a yayin wani kware-kwaren bikin da aka shirya a cibiyar raya al'adun Amurka.
Ana koyar da mutane yadda za su yi su taimaka ma ƙasashensu ko kuma al'umma wadda suke rayuwa a ciki, su taimaka musu yadda za su yi abubuwan da kowa zai amfana da shi. Shine an ka koya mana yadda za mu yi, yadda za mu samu kowa ya zo ya haɗa kai a hidda ƙasa cikin wannan ƙangin da suke ciki.
To, ta wace hanya kake ganin sauran matasa da ma al'ummar Nijar gaba ɗaya za su amfana da wannan horo da ka samu?
Ina da proje wanda sama haka samar da wutar lantarki ta hanyar hasken rana don kowa ya yi amfana da shi, surtu mutanen karkara.
Ta hanyar Sabanin yadda aka saba tattara matasa a ƙasar Amurka ko a birnin Dakar na ƙasar Senegal domin samun irin wannan horo, a bana abubuwan sun gudana ne ta yanar gizo sanadiyar annobar COVID-19. Kuma a cewar maga takardar ƙungiyar matasan YALI, Marishatu Samira Amadu, an samu nasarori fiye da yadda ake zato.
Mun ji daɗin shi mu duka, paske waɗanda suka samu diplom ga su ba su je a Senegal ba su yi karatu, a nan ga suka yi formation kinsu ta yanar gizo. Ya yi kyau, mun ji daɗin su. Muna gode ma ambassade da ya yi shirya wannan taro a ba su horo, an koyata musu abu masu yawa. Bankin shi ma ambassade na tanya su su yi su da sakankaninmu ma 'yan YALI muna kama ma juna mu yi ayyuka masu kyau yadda kuka ga abubuwan da YALI suka yi.
Daga lokacin bullo da shirin tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama a 2010 kawo yau, ɗaruruwan matasan Nijar ne suka ci moriyar wannan tsari mai hangen baiwa matasan Afirka damar ba da gudunmuwa a ayyukan ci gaban wannan nahiya, ta yadda za su ba da misalai ga kannuwansu kwatankwacin bajintar da aka gani a wajen wasu daga cikin shugabannin da suka gabata, waɗanda komai nasu ya tahallaka ne akan maganar fitar da wannan nahiya daga ramin da ta tsinci kanta ciki. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To masu sauraro, har yanzu dai kada ku manta ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyin. Yau za a ji ansoshin tambayoyin haɗin gwiwa daga su Kawu Mai Ruwa Bajoga da Sali Muhammad Isa Bajoga da kuma ɗan Azumi ɗan Tata Bajoga masu cewa, "Salamu alaikum sashen Hausa na Muryar Amurka. Wai dan Allah da gaske ne a duniya akwai ƙasar da ba mutane cikinta? Idan akwai, a ina take?" To, don samun ansoshin waɗannan tambayoyin na su Kawu Mai Ruwa Bajoga, wakilinmu a shiyar Adamawan Najeriya Salisu Muhammad Garba ya tuntuɓi Farfesa Abubakar Sadiq Umar na sashen geografiya a Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, jihar Adamawan Najeriya, wanda ya bayyana ma masu tambayoyin dukkanin ma yankunan wuraren da babu ɗan adam a ciki a duniya. Yanzu dai bari in za ku ɗa gefe in bar ku da wakilinmu a Adama Muhammad Garba, wanda bayan da ya gabatar da tambayoyin ga Farfesa Abubakar Sadiq sai Farfesan ya ce.
Idan zan fahimci wannan tambayan, yana nema ne a sani idan akwai wani ɓangare a duniya nan inda samsam ba bil'adama, ba dan adam wanda yake zama a wurin, ko ba haka ne tambaya yake nufi ba?
Haka ne, Prof.
To idan haka ne, akwai su da dama. To akwai dalilan da yake sa zai zamanto wani ɓangare na bayan kasa wanda babu mutane a kai, ko mutane ba su taɓa zama a wurin ba, ko kuwa mutane ba za su iya zama a wajen ba. Akwai dalilai kaman ko uku ko zuwa huɗu haka.
Na'am.
Na farkon fari, ana iya samun matsala a wani ɓangare na duniya idan tsananin zafi ya yi yawa.
yana iya hana ɗan adam zama a wannan wuraren. Misali, idan aka sami wani ɓangare na bayan ƙasa a Sahara, kamar misali desert. Menene desert kenan? Za a ce kaman Sahara, kamar a ce desert ya addabi wani waje inda zafin rana a wajen ya kai misali fiye da abin da jikin ɗan adam yake buƙata.
Saharar.
Misali, jikin ɗan adam yakan buƙaci zafin rana kada ya wuce kashi 47 Celsius kenan, ta 47. Normal adult, mutumin da ya cika mutum, bai kamata zafin jikin nasa ya wuce Celsius 47 ba. Idan ya wuce haka to ba lafiya, in ya kasa da haka ma shi ma ba lafiya. To sai ka gani wasu wuraren da Sahara da desert da wuraren, sai ka gan yanayin zafi na wajen yana kai kusan 58 zuwa 62. Kaga ya tara na buƙatar ɗan adam kenan. To wayannan wuraren akwai su da dama, misali kaman wuraren da suke da Sahara. Akwai a nan South Africa inda ake ce Kalahari Desert. Kalahari Desert tana nan ne a Afirka ta Kudu, a garin Botswana, inda akwai ɗan adam da suke zama, amma ba a cikin tsakiyar wannan Saharan ba. Akwai mutanen da ake ce da su Bushmen, idan ka taba jin wannan ko mai tsoro ya taba jin tarihin wayannan mutane. Su ne suke zama a wannan Kalahari Desert ɗin nan. To amma ainihin mutane Bushmen da suke zama a Kalahari Desert din ba a tsakiyar desert din suke ba, suna ɓangare ne da wani kogin da yake babban kogi a Botswana. Amma shi ma kogin ya iyaka da wannan Kalahari Desert ɗin. To amma tsakiyar Kalahari Desert ɗin wanda ake kiran shi da suna Kumyo, wannan temperature na wajen ya kai 67 zuwa 70 Celsius. To kaga zai wuya ɗan adam ya rayu a wajen. So ba taɓa ɗan adam ya rayu a wannan wajen ba har zuwa a yau ɗin nan, in ba zuwa gaba wataƙila idan aka samu canjin yanayi. Amma tun da aka yi wannan wajen zuwa yau ɗin nan ba taɓa yi bil adama suka zama a wannan wajen ba. Kaga wannan ɗaya a Afirka kenan. Sannan ire-ire haka desert kuma akwai tashi ma a India wanda ake ce da ita Gobi Desert. Ita ma Gobi Desert ɗin, tsakiyan desert ɗin, ita ma tana da Celsius wanda ya kai 63 zuwa 66 a yanzu da muke magana nan. Ana ce da sunan tsakiyan gari ana ce Shamhar. Shamhar. So ainihin wannan desert ɗin wanda ake ce da suna Shamhar yana nan a cikin Gobi Desert a India. Tana da faɗi sosai, ƙasa ne shimfiɗaɗɗe babba, amma saboda zafin yanayin wajen to ba taɓa ɗan adam ya zama a wajen ba saboda tsanani. To duk wayannan wurare ne na desert. Akwai irin shema a nan a wajenmu a Najeriya, saboda idan muka iya tunawa akwai ɓangaren Afirka har ya shafi Najeriya, akwai Sahara wanda ya taso daga North Africa har ya zo ya shiga mu a Najeriya. Wannan wuraren shi ma akwai wuraren da har yanzu shi ma ba taɓa ɗan adam suna zama a wurin ba. Akwai wani wajen da ake ce da shi Kaska ko kuwa Tolo Tolo. Wannan wuri ne wanda ya iyaka da Niger da Yobe, Damaturu kenan. Da ƙasar Damaturu, Yobe State, ta ɓangaren Nguru. Akwai inda suka yi iyaka da Nijar wanda ake ce da wurin Kaska ko Tolo-Tolo. To tun da aka yi ba taɓa yin ɗan adam suka yi zama ba, Sahara ne shimfiɗaɗɗe sosai, amma mu mun taɓa tashi zuwa bincike mun je wajen. Ko da mun sha wahala kan, amma mun iya mun je wajen, so ba taɓa ɗan adam suka yi zama a wajen ba. Sai dai irin aje a dawo haka. To kaga akwai wannan wanda sanadiyan Sahara ya haddasa su zama wajen yana yin wuya. Irin su da yawa wanda a result of wannan Sahara ne. Ko desert ɗin. Sannan kuma akwai ɓangare inda sanyi, idan sanyi ya yi yawa, tsananin sanyi wanda kuma ya wuce abin da ɗan adam yake buƙata. Shi ma yana iya hana ɗan adam zama a wannan irin wuraren. A ƙasashen yamma akwai a wasu ɓangare na duniya, misali akwai wata ƙasa da ake ce da ita Greenland. Ko da shike ba ainihin ƙasa ne mai cin gashin kanta ba, ƙasa ne a ƙarƙashin mulkin mallaka Birtaniya, amma ƙasa ne babba wanda ta kai girman Najeriya. So yamma a arewacin wannan ƙasa Greenland ne akwai wani waje shimfiɗaɗɗen fili wanda ice ne ga baki ɗayanta, babu abin da yake rayuwa an ba ice ba, komai ice ne.
Wato
Hatta ruwa. Eh, yawa kankara, hatta ruwa ma ga baki ɗaya tana nan a matsayin kankara, yadda ka san dusan kankara haka take. Ana ce da wannan wurin sunan shi Lincoln. To wannan area din yana nan arewa da kasan Greenland.
So ba dan adam da zai iya rayuwa a wajen saboda tsananin sanyinta. Sanyinta ya yi misali kasa da digiri Fahrenheit, ya yi kasa sosai. Bai ma kai zero ba ma, balle ma ya dagu, balle a ce har wani abu zai iya rayuwa a wajen. To ko da akwai waɗansu mutanen da Allah ya su suna iya su rayu a wurin da yake da sanyi matuka. To amma wannan ɗin ya wuce misalin wayancan irin jinsin mutanen masu ma. To ba za su su rayu a wajen ba ma. To tun da wannan wajen yake ba taɓa idan adam ya yi zama a wancan wajen ba. Akwai kuma wani ɓangare shi ma irin ta sanyi haka ɗin a gefen da ake ce Iceland. Iceland wani tsibiri ne ƙarami tsakanin wannan teku Pacific Ocean, wanda shi ma tun da yake ana ce da shi Wandel Hub. Wannan Wandel Hub na shi ma wani tsibiri ne kusa da wannan Iceland ɗin. Shi ma tun da yake kasa ne amma ba taɓa yin mutane suka zama a kai ba. Ko da shi ilimin kimiyya ya faɗa akan cewa akwai albarkatu sosai na kasa, kamar su mai da su da ake faɗa mineral resources, amma babu mutanen da suke zama a wurin, kuma ba wanda zai iya zauna a wurin balle ya ɗibi albarkatun kasan. So albarkatun na zaune a wajen haka, ba mai iya amfani da shi. Wannan ikon Allah. Sannan akwai ɓangare kuma wanda misali kamar igiyar ruwa idan yayi yawa yana iya hana mutane zama ko a gaba ko kuwa wani tsibiri ta wajen. Misali akwai wajen da sananne ne kusan sau da yawa malaman ilimi da kimiyya da fasaha sun ta debating akan wannan waje din wanda ake ce mata Bermuda Triangle. Bermuda Triangle waje ne na ɓangare na Pacific Ocean shi ma, inda aka ce igiyar ruwanta yana da zafi sosai, yana da ƙarfi sosai, wanda ba ma kawai zai iya haifar da electricity ba, but yana iya ya ja abin da ya yi tafiya a sama da shi idan har tafiyan bai yi nisa ba. Misali, da aka yi wani jirgin da bai yi tafiya nisa sama wanda zai iya kauce wannan igiyar ba, to yana iya ya ja shi zuwa cikin teku ɗin. Har ma malamai ko kuwa masu tarihi ko kuwa masu hasashe suke faɗa a da cewa jirage ba sa iya wucewa a wajen. Jirage na iya wucewa sai dai idan jiragen da ba sa iya tashi zuwa sama sosai, su ne suke iya igiyar wajen ya ja su. So wannan waje ɗin ko ɓangare ko gaban kogin ko ta igiya ɗin, saboda ƙarfin yawan igiya ɗin ba zai iya bar wani abu ya rayu ba, yana iya rusa shi. So yana iya barna ko gine-gine aka yi ko ɗan adam, duk wani abu da na kusa da shi, saboda ƙarfin igiyar ruwa wanda ake ce da ita tide din, tidal forces din yana da ƙarfi sosai, yana iya ja abu da nisa. So tun da ake wancan gaban wuraren da ake ce da Bermuda Triangle din, ba a taɓa yi ɗan adam ya yi zama a wajen ba. To shi ma yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sa ba za a samu rayuwa ya kasance a wajen ba. In so long wannan force na tide din yana nan har yanzu, to zai yi wuya a samu rayuwar da zai kasance a wancan wuri. Sai kuma na ƙarshe, misali zan ce idan dazuzzuka suka yi yawa, daji inda wato wuraren da ake ce da ita natural forest. Idan aka sami haka, to shi ma yana da wahala a samu dan adam ya yi rayuwa a cikin dazuzzuka ne idan suka yi tsanani sosai, wato natural forest ne. Ko da shike a duniya yanzu wuraren da ake da natural forest ɗin yanzu ma babu su, sai bai wuci ko guda ɗaya kawai ya rage wanda ake ce da ita Amazon Basin. Amazon Basin tana nan ne a kasan Brazil, a South America kenan. So shi ne wanda ake tsammani yanzu ya rage kawai dazun daji wanda ake ce da ita natural forest. Ko da shike ilimi sun fara bayana a yanzu akan cewa shi din ma Amazon Basin din shi ma a yanzu ma bai sake zama natural forest ba, saboda akwai alamun mutane sun fara shige dazukan suna ɗiban albarkatun daji, misali itace da magunguna. Kasancewa bukatun magunguna sun yawa duniya yanzu, kamfanonin gyara magunguna sun yawa, su ma suna bukatan itatuwa na gyara magani. To sai zamanto an samu labarin bincike nuna mutane ma yanzu sun fara shiga cikin dajin ma yanzu ana duba albarkacin wannan daji. To ka gani idan hakan yana faruwa, bai sake zama natural forest ba, saboda natural forest din shine wuraren da mutum bai taba ma shiga ba ma. Eh, to tunda ana samun bayanan cewa a haka din ma Amazon din ma shi ma yanzu ana samu ana shiga, to kaga bai sake zama a sai dan adam zai ya zama a can kuma kenan, tunda ana zuwa ana duba albarkatun kansa. To ba za mu ce yanzu shi din gaba ɗaya ta ɓangaren dazuzzuka a ce babu wani waje ɓangare duniya wanda mutum ba zai zama ba, yanzu babu shi, sai ya magana ta ɓangaren dazuzzuka. To wa'annan su ne bayanai wa'anda Nake gani dalilai da kuma waɗansu wuraren da tun da aka yi kafa duniya kenan ba taɓa samun mutane suka zama a wancan wajen ba saboda wannan dalilan da na faɗi su.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin Profesa Abubakar Sadiq na Jami'ar Modibbo Adama da ke jihar Adamawan Najeriya da wakilinmu na shiyar Adamawa Muhammad Salisu Garba da wanda ya haɗa shirin Hailu Haile da kuma injiniyanmu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa Allah ya kai mu makon goben lafiya.
Da haka muka zo ga faifan labaran wasanni a taƙaice.
Wasanni a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwallon kafar Napoli ta ƙasar Italiya ta bayyana cewa ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen zai koma bakin daga kamin lokacin da aka shata masa. An yi wa Osimhen da ke taka leda a ƙungiyar ta Napoli aiki a kashin kwararon idonsa a ranar 23 ga watan da ya shige na Nuwamba. Lamarin da ya sa aka ce ba zai iya taka leda ba tsawon watanni 3, wanda kuma hakan ke nufin ba zai sami damar bugawa ƙasarsa ta Najeriya wasa ba a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekara ta 2022. To sai dai ayarin kiwon lafiya na ƙungiyar ta Napoli sun ba da sanarwar cewa ta yiwu Osimhen ya koma atisaya mako mai zuwa ƙasa da wa'adin da aka ɗiba tun da farko. Sanarwar ƙungiyar ta bayyana cewa tuni da ɗan wasan ya cire zaren ɗinkin da aka yi masa, kuma har ya soma ayyukan motsa jiki da na'urori. Wannan labarin dai ya kuma farantawa hukumar ƙwallon kafar Najeriya wato NFF da ma dukkan 'yan ƙasar da ke sha'awar ƙwallon ƙafa. Kasancewarsa ɗaya daga cikin zaratan 'yan wasan Super Eagles na ƙasar da yanzu haka suke kammala shirye-shiryen soma fafata gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekara ta 2022 a ƙasar Kamaru. Sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Manchester United ta ƙasar Ingila na riƙon ƙwarya Ralf Rangnick ya ce bai cire tsammanin ci gaba da aiki a ƙungiyar ba bayan kammala aikin sa na riƙon ƙwarya na tsawon watanni 6. Rangnick ya maye gurbin Ole Gunnar Solskjaer da ƙungiyar ta sallama a makon da ya gabata, inda zai yi aiki na wucin gadi zuwa ƙarshen kakar wasanni, tare da sharaɗin bashi damar ci gaba da aikin ba da shawarwari har na tsawon shekaru 2. Kocin ɗan ƙasar Jamus mai shekaru 63 ya ce idan ƙungiyar ta nemi shawararsa zai bata irin wadda ya baiwa tsohuwar ƙungiyarsa ta RB Leipzig har sau biyu, wato su bashi damar shekara ɗaya domin ya kawo sauyi mai ma'ana a ƙungiyar. Har yanzu dai a Ingila ɗin, sau biyu ƙungiyar West Ham United na yin waiwayen baya, a ƙarshe kuma ta sami nasarar doke Chelsea da ke saman teburin gasar Premier da ci 3-2 a yau Asabar. Sakamakon wasan na yau dai ya saukar da Chelsea daga saman teburin gasar wadda ta ɗare tsawon makonni, inda nan take Liverpool ta tsallako daga ta uku ta haye sama bayan da ta yi galabar doke Wolves da ci 1-0. To sai dai kuma daga bisani Manchester City ta haye saman teburin gasar bayan da ta sami nasarar doke Watford, lamarin da ya sa Chelsea din ta koma ta uku a tebur. A sauran wasannin gasar ta Premier da aka fafata a yau Asabar, Newcastle ta doke Burnley da ci 1-0, yayin da Southampton ta yi kunnen doki da Brighton da ci 1-1. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Abuja, Najeriya.
Masu sauraro, baki ɗaya iyakacin abin da shirin namu ya ƙunsa kenan a yau, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe da sanyin safiyarku ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana, za ku ji saura abokan aikinmu ɗauke da wasu rahotanni. Yanzu a madadin abokin aikin nawa Sarfilu Hashim Gumel da ya taya ni gabatar da shirin, sai Hailu Haile da ya daidaita mana sauti. Ni kuwa da na ja ragamar shirin, Yusuf Aliyu Harande, ke muku fatan alkhairi daga nan birnin Washington, gundumar Columbia. Da fatar ku kwana lafiya, mu kuma mu ƙara wuni lafiya. Peace salam.